Labaran za ku ji cewa 'yan majalisar wakilai sun sadaukar da rabin albashinsu na tsawon wata 6. A kuma labaran za ku ji cewa ƙungiyoyin SSANU da NASU sun yi zanga-zanga a babban birnin tarayya Abuja. Daga ƙetare a labaran za ku ji cewa gwamnatin sojin Nijar ta rage farashin fetur. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Juma'a 19 ga watan Yulin shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. 'Yan majalisar wakilai sun amince da a zabtare kaso 50 na albashinsu na tsawon watanni 6 a wani mataki na nuna tausayawa ga yanayin matsin tattalin arziki da yunwa da 'yan ƙasar nan ke ciki a halin yanzu. Wannan dai ya biyo bayan amincewa da gyara ga buƙatar da mataimakin shugaban majalisar Benjamin Kalu ya yi na buƙatar 'yan majalisar su sadaukar da kaso 50 na albashin nasu a naira 600,000 da suke karɓa. Honorable Benjamin Kalu ya ce zabtare albashin nasu zai taimaka wa gwamnati wajen sauƙaƙa wa 'yan ƙasar rayuwarsu. Hakan na nufin 'yan majalisar wakilai guda 360 za su tarar tsabar kuɗi har naira miliyan 648, wato fiye da rabin naira biliyan 1, idan aka zabtare musu naira miliyan 108 a duk wata. Shugabannin ƙungiyar ƙwadago ta NLC sun sanar da amincewarsu da naira 70,000 a matsayin albashi mafi ƙanƙanta ga ma'aikatan ƙasar nan. Shugaba Bola Tinubu ne ya amince da sabon albashin a ganawarsa da wakilan ƙungiyoyin 'yan ƙwadago na ƙasar nan a jiya Alhamis. Wannan na zuwa ne bayan kwashe tsawon lokaci ana taƙaddama tsakanin 'yan ƙwadago da gwamnatin ƙasar nan game da sabon albashi mafi ƙanƙanta ga ma'aikata. Shugaban NLC Joe Ajaero ya ce sun amince ne da tayin 70,000 saboda akwai abubuwa da ke ƙunshe da ya kira na ƙarfafa gwiwa. Ƙungiyar ta ce abin da ya ƙara ƙarfafa mata gwiwa na amincewa da tayin shi ne alƙawarin da shugaban ƙasar ya ɗauka na sake duba albashin duk bayan shekara 3 maimakon shekara 5, kamar yadda mataimakin shugaban Kabiru Adamu Minjibir ya shaida manema labarai a fadar shugaban ƙasa. Tun janye tallafin mai da gwamnatin Bola Tinubu ta yi, ta shiga takun saƙa da ƙungiyoyin ƙwadago, inda suka nemi ƙarin albashi da ya zarta kashi 300 cikin 100 sakamakon tsadar rayuwa da janye tallafin ya jefa 'yan ƙasar nan. Babban bankin ƙasar nan CBN ya sayar da dala ɗaya kan naira 1,450 ga 'yan canji masu lasisi a ƙasar nan. Babban bankin ya sanar da matakin ne cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Alhamis. Ana ganin matakin zai samar da wadatar dala a ƙasar nan, wanda kuma zai sa farashin ta ya sauka kan naira. Ɗaya daga cikin shugabannin 'yan kasuwar 'yan canjin ya shaida manema labarai cewa a ranar Alhamis an yi cinikin dala kusan naira 1,630, amma bayan sanar da matakin farashin ta ya fara sauka. Babban bankin ya buƙaci 'yan canji su saka kuɗi a banki domin samun dala cikin farashi mai sauƙi tare da umartar su sayar da sauƙi a kasuwa. Wata babbar kotun shari'ar Musulunci ta karanta wa Shafi'u Abubakar, matashin da ake zargi da cinna mutane wuta a masallaci, tuhume-tuhume guda huɗu da ake masa, waɗanda suka haɗa da zargi sanadiyyar kisan mutane 23 da gangan ta hanyar cinna musu wuta a masallaci a garin Gada wanda aka fi sani da Laraban Abasawa cikin ƙaramar hukumar Gezawa. Yunƙurin kisan wasu mutane biyu a ranar 15 ga watan Mayu shekarar 2024 a garin Gada. Raunata wasu mutane ta hanyar watsa musu fetur a masallaci, lamarin da ya sanadin haifar musu da munanan raunuka. Ƙona masallaci da abubuwan da suke ciki. Alƙalin kotun Ustaz Halhalatu Kuzaihi Zakariya ya tambayi Shafi'u Abubakar wanda ake tuhumar ko ya fahimci tuhumar, sai ya amsa da cewa eh, ya fahimta, tare da tabbatar da cewa lalle haka abin yake, shi ya aikata. Babbar kotun shari'ar Musulunci ta ɗage zamanta zuwa ranar 1 da 2 ga watan gobe na Agusta shekarar 2024 da muke ciki, inda ake fatan kotu za ta yi masa hukunci kamar yadda masu ƙara suka nema. Ƙungiyoyin ma'aikatan jami'o'in ƙasar waɗanda ba malamai ba, wanda ake kira da SSANU da NASU, sun gudanar da wata zanga-zanga saboda riƙe musu kuɗin albashinsu na watanni. Masu zanga-zangar sun fara ne daga filin taro na Unity Fountain a babban birnin tarayya Abuja. Ma'aikatan sun zargi gwamnatin ƙasar nan da riƙe musu albashin nasu na watanni 4 a lokacin da suka yi yajin aiki a shekarar 2022 da kuma yarjejeniyar shekarar 2010 da suka cimma da gwamnati, wanda har yanzu ba a cika musu ba. Kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na TCR. Da ƙetare, gwamnatin sojin Nijar ta sanar da rage farashin man fetur a faɗin ƙasar. Gwamnati ta rage farashin fetur na ƙasar daga sefa 540 zuwa sefa 499. Haka ma an rage farashin ɗanyen dizal zuwa sefa 618 daga sefa 668. Gwamnatin ƙasar ta ce matakin zai soma aiki ne daga ranar 23 ga watan Yulin nan da muke ciki. Gwamnatin sojin Nijar ta ce manufar rage farashi shine rage wa 'yan ƙasar raɗaɗi Musamman samun sauƙi kan farashin sufuri da na kayayyakin masarufi na yau da kullum. Sai dai masu nazari kan lamuran yau da kullum na ganin ya kamata gwamnatin ta ɗauki mataki na tabbatar da ganin 'yan kasuwa a ƙasar sun sauko da farashin kayayyaki. Shugaba Biden na ci gaba da fuskantar matsin lamba daga 'yan jam'iyyarsa ta Democrat akan ya janye batun sake neman takara a zaɓen watan Nuwamban da za a yi. Jaridar Washington Post ta rawaito cewa tsohon shugaban Amurka Barack Obama, wanda har yanzu yake da ƙarfin faɗa a ji, ya shaida wa ƙawayensu cewa akwai buƙatar Mr. Biden ya yi nazari sosai akan takararsa domin yiwuwar samun nasararsa kan Donald Trump na ƙara yin rauni. Sauran manyan 'yan jam'iyyar Democrat ma sun ba wa Mr. Biden wannan shawara a fili ko a sirrance. Shugaban ƙasar mai kimanin shekaru 81 a duniya ya shafe yinin jiya yana keɓe a gidansa bayan da gwaji ya tabbatar da ya kamu da cutar corona. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa 'yan majalisar wakilai sun sadaukar da rabin albashinsu na tsawon watanni 6. A kuma labaran kun ji cewa ƙungiyoyin SSANU da NASU sun yi zanga-zanga a babban birnin tarayya Abuja. Da ƙetare a labaran kun ji cewa gwamnatin sojin Nijar ta rage farashin fetur. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na TCR.